Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku. Za mu ci gaba da karatun littafin nan mai suna Mugun Taku, littafin Amina Abdullahi Sharaɗa. Na san masu sauraro ba ku manta ba, domin kuwa mun tsaya ne a inda. Ya ce, "Haka zaki ce? To shige ciki, wallahi ba za ki je ku yi zancen ba." Ina jin haka sai raina ya ɓaci. Na ce, "Yau zan ji ikon Allah. Ana yin abu dole ne, Faruk?" Ya ce, "Eh, ana yi, ba za ki ba." Ya fisgo hannuna yana cewa mu shiga ciki. Na turje ina cewa wallahi babu inda zani, sai dai ka yi min abin da za ka yi min. Ya ce, "Zan baki mamaki fa, Fatima." A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Na ce, "Ai dama ka saba bani mamaki, ba yau ka fara ba, don haka a yanzu duk abin da ka yi na san halinka ne, babu wani mamaki da zan yi." Yana jin haka sai jikinsa ya yi wani irin sanyi. Ya ce, "Fatima, na ji duk abin da zaki faɗa min, na ɗauka, ki je shi kenan, babu wani abu. Son ki da ƙaunarki suke takura min har nake son zama wani iri, amma babu komai, je ki kawai." Na kewaye shi na wuce, yayin da na bar shi ya jingina da bargo kawai, ransa ya yi matuƙar ɓaci, ko magana ma da ƙyar zai iya in an yi masa. Yana cikin haka ne sai ga yaya Suleiman nan ya zo. Yana zuwa sai ya samu Faruk a wannan yanayin. Ya ce masa, "A'a, lafiya, Faruk?" Ya yi masa shiru, ya sake ce masa, "Faruk, wai me yake faruwa ne?" Sai ya ɗaga masa hannu alamar baya son yawan magana da surutu, gashi da kular da mutum in ya ga yana cikin haushi. Don haka sai cewa ya yi da shi, "Malam, ka yi magana mana, ya ana yi maka magana kana jin mutane sai wani ɗaga hannu kake kamar wani kurma?" Shi ko dama yaya Faruk ga zuciya, nan da nan ya ƙara kumbura kamar an jiƙa garin kwaki. Sai cewa ya yi da shi, "Kaga malam, ka wuce kawai ka bani guri, me ya maka zafi da ni ne? Sai ka ce wani sai na yi maka magana? Ko ma me ya ai kai ka jawo, domin kana sane ina ƙaunar Fatima ka kawo mata wani saurayin saboda ka bakanta min rai." Suleiman ya ce, "Au, haka ne? To ai ita ya mace allura ce a cikin ruwa, duk mai rabo shi zai ɗauka, ko dan ta ce ba ta son ka. To in ma haka ne, ji ta yi baka yi mata ba, sai ka iya zuwa ka sami wata, don haka ka yi haƙuri kawai." Faruk yana jin haka sai ya ce masa, "Au, abinda zaka ce min kenan? Shi kenan, nagode, ya yi kyau, gara da ka yi min haka. Amma abin da nake so da kai shine, in Allah ya yi Fatima matata ce, ruwa da iska babu wanda ya isa ya hana." Ya ce, "Eh, amma in za ka yi wata firfitar sai ka bari sai ta zama matar taka, amma yanzu ba matarka ba ce tukunna." Ya ce, "Shikenan, na gode." Ya shige ciki, ya shiga ɗakinsa kawai ya zauna yana mai tunanin wannan abin abun baƙin ciki. Ya ga duk abin da ya faru ba wani abu ba ne face son Fatima da ya jawo masa, amma abin da za a yi yanzu shine kawai ya yi haƙuri da Fatima, shi ya fi sauƙi. Ya tuna irin son da yake mata, yana ganin gashi kuma aski ya zo gaban goshi, domin suna kammala shari'ar nan shi kenan ya samu wata dama da zai yi amfani da ita domin ya cimma burinsa na auren Fatima. Ya Suleiman ne ya iso inda muke zaune ni da Anwar, ya yi mana sallama. Ganin yadda ya iso ransa a ɓace shine ya sa na gane cewa ko sun ɗanyi musayar yawu da Faruk ne, domin dama can na baro shi a tsaye, kuma ina fitowa sai ga yaya shi ma ya fito. Na kalli yayan na yi murmushi na ce, "Yayana, kai da waye ne?" Ya ce, "Ni da wancan mara mutuncin ne. Dama ina son in gaya miki kar ki ƙara sauraron sa, kin ji ko?" Na ce, "Shikenan." Ya miƙe gami da bawa Anwar hannu yana cewa, "Ni fa zan wuce, a ina za mu haɗu?" Anwar ya ce, "Ni ma tafiya zan yi, domin har mun yi sallama da Fatima ma, sai kuma ga ka kazo. Ganin ka zo ne ya sa na zauna." Ya ce, "To shikenan, sai mun haɗu kenan ko?" Ya ce, "Eh, a ina za mu haɗu ne?" Ya ce, "To mu haɗu a majalisar mu ta gidan Mustapha Sagir." Wani abokinsu kenan da suka kammala karatu tare, shi kuma ɗan wani kwamishina ne a police. Nan dai suka yi sallama, Fatima ma suka yi sallama da Anwar ta koma cikin gida. Yau ce ranar da za a koma kotu.
Don haka duk sun shirya za su tafi, amma ban da Fatima, saboda Dadi ya ce muddin ta ce za ta, ba ma ta je ɗin ba, cewar za ta je ɗin ma sai ya yi mata mugun rashin mutunci. Don haka babu ita a zuwa yau ɗin. Saboda haka suka kama hanya suka tafi. Shi ma Suleiman ɗin bai je ba, domin kuwa yana jin haushin mutumin nasa, wato Faruk ɗin. Don haka Fatima, Suleiman da Anwar suna tare suna hirarsu a gida. Mami ma ta tafi don ganin yadda za a kaya. Shari'ar su ce ta farko, don haka aka gabato da su. Suna zama sai aka soma, inda aka gabato da likitan da ya yi gwaji akan ƙwayoyin halittar Faruk na haihuwa domin a tabbatar da suna da rai ko ba su da rai. Likita ya ba da sakamakon gwajin da ya yi cewar ba su da rai, kuma sakamakon ya nuna sun jima a mace. Saboda haka sai Faruk ya yi haƙuri da haihuwa don ba zai samu ba. Daga nan mai shari'a ya yi masa wasu tambayoyi don ƙarin haske akan wannan. Nan take aka ƙara masa wasu bayanai, sannan ya nuna gamsuwarsa. Daga nan ya yi wasu 'yan rubuce-rubuce, ya ɗago kai ya ce, sakamakon gwajin da aka yi ya nuna cewar Faruk ba shi da ƙwayoyin halitta na haihuwa da za su iya samar da ɗa ko 'ya. Saboda haka bincike ya tabbatar mana da cewar ba shi ya yi wannan ciki ba. Kuma mun sa an yi gwaji ga ita yarinyar, sakamakon ya nuna ba jininsa ba ne cikin. Don haka kotu ta sallami Faruk tare da bashi haƙuri akan ɓata masa lokaci da aka yi, kuma ta kori wannan ƙarar da Alhaji Garba Leba ya shigar. Nan da nan sai murna ta kaure tsakanin su Faruk da iyayensa. Suka dawo gida suna masu farin ciki. Bayan sun dawo ne sai suka same mu zaune muna ta faman hirar mu. Faruk yana ganin mu sai ya ɗauke kai kawai ya wuce abinsa. Gaba ɗayan mu babu wanda ya kula Faruk, bare ma ya ji me ya faru har a yi masa murna. Haka suka shiga gida, Dadi da Mami kawai muka yi wasanni da zuwa. Ni ma shiga na yi, na same su a falo baki ɗaya. Sai Dadi ya ce min, Fatima, baki taya Faruk murna ba, domin kuwa mun samu nasara. Sai na kalle shi a yatsine na ce, lallai, gami da taɓe baki na yi waje abina. Mami ta ce, yar banza, ni na rasa me ya haɗa ta da yayan nan nata Faruk, wallahi sai faman jin haushinsa take. Sai Dadi ya dubi Faruk ya ce, wai me yake faruwa tsakaninku ne Faruk? Ya ce, Dadi, ka san wannan abin da ya faru tana zaton ko gaskiya ne, shi yasa kasancewar a da na so ita Sumayya, to ashe ita ma Fatiman na so na ban sani ba. Sai da na ji labarin Sumayya fadararriya ce, shine na ja jiki da ita, sai gashi kuma ashe har ta ɗauko ciki ban sani ba. To amma dai daga haka ban san komai ba. Ya ce, to kai kana son ta ko baka son ta? Kana da wadda kake so? Ya ce, ni ina son ta in har za ta so ni a yanzu. Dadi ya ce, an gama, dama abin da nake son ji kenan. Ai kawai yar gida za a yi, mu ma hankalinmu zai fi kwanciya. Masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu kasance lafiya.
Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.